Zato kake yi, Ba ka gane haske bare duhu, sai ka sauka layi.
Sasin. Sasin.
Al'ajab na soko da wannan lokaci yakan yi sauyi.
Sasin.
Bai da tausayi don kwa bai barin gangar jiki cikin sauƙi.
Sasin.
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 Zuciya karki ingiza ne garin da ba za na dawo ba. Na yi duba da mada hauni, wanda ya mutu ba za ya dawo ba. Ashe dole kwai hisabi ran da za mu tarar da sarki Allah. Sasin, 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 sasin.
Shine ko?
Shi ne. Shi ne.
Shi ne me?
Wannan abokina ne ke baka labari. Shekara mafi 30 da shi. Kuma a gidansu na girma aka yi min kaciya. Shi kuma sana'ar mu ɗaya da shi ya daidaita sahu. Tun da na ga ya zo nan gidan an ce zai zauna a gidan mai kuɗi. Da ba ka yi gida shi yake son kuɗi. Da ido na na ga ku ɗauko gawar yaro ku je ku buɗe shi.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo.
Kai, yallaɓai, ka ji abin da yake faɗe ko? Ka ji ko? Kai, me wace irin magana kake faɗi? Ba fa wasa ba ne wannan, wace irin magana kake faɗi? Ba wasa ba ne. Yallaɓai, kana jin maganar da yake faɗi. Kai, kai.
Da ido na ke da wata mata kuka je ku binne, ni kuma yana muku a daidai da sau ko zata ba ni ba ne. Ni kuma dawa na saka da san kuɗi za ka yafi wannan ma.
Ƙarya yake wallahi. Wallahi tallahi in ba ƙarya yake ba Allah ya tsine min albarka. Kai, ka daina faɗin irin wannan. Ka san me kake faɗe?
Dama na daɗe ina fakonka. Baka da mutunci ashe ko?
A bayan labai, to yanzu maganarsa za a ɗauka mutumin da ya sha giya ne zai magana ko kuma wanda yake cikin hayyacin? Ƙarya yake wallahi. Na rantse da wanda raina ke. Kai, kai, ka daina min irin.
Kai, ya isa, ya isa.
Wallahi ƙarya yake. Dan giya ma zai faɗi zance.
Ya isa mana, ana magana kana mutane.
Kai, kai.
Hey, you're under arrest. Tashi.
Tashi. Yallaɓai, dan giya, mutum mai hankali zai magana, dan giya za kuma a yarda da shi?
Down.
Mutum mai hankali.
Ya isa.
Kai, ƙarya yake yi wallahi.
Ni abokin ka ne fa.
Sasin, sasin.
Ba ni ne na kashe shi ba. Ba ni ne na kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sasin, sasin.
Ka ƙi ka cire wannan abin a ranka ko? Tabbas asirinka daf yake da ya tono idan har ka ƙi ka cire wannan abin a ranka.
Wannan mafarki ne.
Na sani, kuma hakan ya faru ne saboda ka bar abin a ranka.
Iya bakin ƙoƙarina. Na kasa mantawa.
Na yi iya bakin ƙoƙarina. Na ga na baka kariya. Amma nema kake yi duk ƙoƙarin da nake yi ya tashi a banza.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Na miki alƙawarin daga yau zan daina. Insha Allah, tun da kin mun alƙawari ba.
Babu wanda zai gane wani abu.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai
Dan Allah dan Annabi kada ki ƙara zuwa nan cikin ɗakin. Abin da nake jin tsoro, yaran nan ko tsowa suke suna shigowa. Mukullin ɗakin nan ba kyau ne da shi ba. Wani zai iya shigowa unexpected. Ya kike tunanin haka zai kasance? So we will look stupid a idan mutane idan irin wannan abin yana faruwa. Kuma Islamically babu kyau, hajiya. Ki yi haƙuri idan maganar da na faɗa ta ɓata miki rai, ki yi haƙuri hajiya. Shiga shiga. Waye?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sasin.
Rakiya.
Sasin, ina kwana?
Na gajiya.
An tashi ƙalau?
Ya gari?
Alhamdulillah. Fura ce aka dama shi na ce bari in kawo maka.
Ok, kai Allah sarki, na gode, na yaba da.
A'a, ba kakka da ai girman ka ne. A'a. Sasin, me nake gani a can sai ka ce kayan mace?
Kayan mata. To ko tsufa ya fara kama ki ne kin fara rikicewa?
Ka cire wasa, wallahi wannan kaman kayan mata.
A'a, Allah. Dan samu min kankara, kin ji? Dan samun a cikin wannan. Yi sauri da Allah, bana san na dan fi santa da sanyi. Na fi santa da sanyi.
Sasin, sasin.
Kin gani da nake gaya miki ko?
Sasin, dan na zo gurin ka ba laifi.
Ya gaya miki matsala ce babba. Matsala ce babba wannan.
Haba Sasin, wannan wace irin magana kake yi? Ka san yadda kake a cikin rayuwata. Ba na so mu dinga yin nisa da junanmu saboda na riƙa ƙarfafa maka gwiwa akan abin da muka sa a gaba.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa.
Sasin. Sasin. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa a bar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanon Dabon Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: Skirt, blouse, kaftan, buba, gown, normal bubu, bridal gown, aro and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikinku shine namu.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21, Alal Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu.
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An daki kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Da Allah ki buɗe min gate, buɗe min gate.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya min.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan, Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan. Mu je.
Bincike ya tsananta, Cikin siffar baƙaƙen
Akwai kayan fashewa za mu
Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa, ka faɗa min?
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawa shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman, Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan Allah.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango. Sasin. Sasin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Hajiya, kin yi baƙo.
Baƙo kuma?
Eh.
Waye?
Wannan ɗan sandan ne.
Ki ce ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya. Na gajiya. Ya gida? Ya abubuwa?
Lafiya lau.
To madalla, ya masu jiki kuma?
Mai jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara.
Ina wuni?
Ina gajiya? Ya gida? Ya mai jiki kuma?
Alhamdulillah, da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya bashi lafiya. Excuse me. Hello? Hello? Hajiya, muka ji da jimami na wannan yaro.
Wallahi har yanzu ba labari, domin na kira Zainab ma ta ce har yanzu ba labari.
To Allah Ubangiji ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi. It's not easy gaskiya. Kuma gaskiya wato wani abu da yake dan daure mini kai ya ban mamaki. Wato na bincika layin da yake amfani da shi ɓangaren kamfanin sadarwa haka. Wallahi abin da dai information din yake magana akan last communication da yi da amfani da wayarsa, jurisdiction ɗin nan yake nuna mun nan gidan.
Nan gidan kuma? Kai. Gaskiya da ya zo ban ga waya a hannunsa ba. Kuma a nan gidan ma ya wuni, a nan ya ci abincin rana.
It's alright. Ladi ya bayyana shi, kin ji ko? Ya bayyana shi. Allah ya ba Alhaji lafiya.
Amin.
Da look at it, shi sa rayuwa Allah shine abun tsoro. Alhaji mutum ne wanda yake giant kamar abokina da ya rasu, Mujitafa. Wato abun na tuna sai abun ya ba rayuwa tana bani tsoro. Allah ya ba Alhaji lafiya. Look at yanzu Alhaji yanda ya zauna sai dai a kwantar a tayar. Ni Alhaji ba abun da bai mun ba a rayuwa. Shi sa ba zan taɓa manta da Alhaji ba. Sai bayan raina. Komai responsibility tare, komai yake biya mana kuɗin har muka gama makaranta.
Ya Sabitu.
Ah, Kazim. Barka da fitowa. An fito ne?
Sabitu. Kwana biyu ina ganin 'yan sanda suna shige da fice a gidan nan. Sai in ji suna yawan tambaya wai wani Sani. Waye Sanin nan?
Allah sarki. Wani ɗan uwan Alhaji ne. Kafin zuwanka gidan nan kullum sai ya zo duba shi.
Allah sarki. To ina ya shige shi kuma oho.
To, Allah sa dai ba masu garkuwa da mutane ba ne suka sace shi. Ka san rayuwar nan yanzu.
Amin.
Sasin.
Ina jin ki Hajiya.
Wallahi Sasin, ina cikin matsala. Asirinmu gab yake da ya tono.
Asirinmu da yake da tonuwa, me ya faru?
Sasin, wani yana bibiyar rayuwarmu.
Ban gane ba Hajiya, wani yana bibiyar rayuwarmu kamar yaya?
Sasin, wani saƙo na samu a ɗakina. Saƙon kuma yana da matuƙar muni. Don Allah Sasin, ka yi ƙoƙari ka cire mu daga wannan masifar da take ƙoƙarin tunkaro mu.
Hajiya, ko straight to the point, ta ya zan iya taimakon mu ba ki gaya min abin da yake faruwa ba? Me yake faruwa ki gaya min?
Sasin, so nake ka kashe Alhaji.
Hajiya, kashe Alhaji ba kika ce. Ba zan iya ba. Me Alhaji ya mana da za mu kashe shi? Kin san ko me kike faɗi Hajiya? Kashe Alhaji fa kika ce. Kai! Kai! Wallahi ba zan iya ba. Ko dai mafarki nake ne? Jiya kin san me kuke cewa?
Idon ka biyu, ba bacci kake yi ba. Kuma abin da na faɗa maka shine masifar da za mu shiga ta fi wacce take tunkaro mu a yanzu.
Haba Hajiya. Haba Hajiya. Sanin kanki ne kin sani yanzu ma a cikin wata masifar nake. Wacce bata wuce ba sannan ƙara ɗora wata a kanta. Kuma na rantse miki da Allah. Wallahi tallahi ni ban kashe Sani ba. Wallahi ban kashe shi ba kuma kike neman ki dragging ɗina in ƙara shiga cikin wannan? A'a. Haba Hajiya. Ki haƙuri Hajiya. Wallahi ba zan iya ba. Ki har yanzu akwai abin da zai sa ki sa hannu ki kashe Alhaji, to me miki? Me miki Hajiya?
Sasin, don Allah ka taimaka min. Wallahi ina cikin matsala.
Ni ma ki taimaka min. Kin fi kowa sanin halin da nake ciki. Wace irin masifa kike neman ki jefa ma Hajiya? Haba dan Allah.
Kana nufin ba za ka iya abin da na sa ka ba kenan?
Ƙwarai kuwa. Na fi jin tsoron Allah fiye da kowa. Ni in kashe rai akan haka. Ba zan iya ba wallahi ba zan ba. Ba zan ba wallahi. Wallahi ba zan ba.
Haka za ka ce min ba za ka iya ba. To shi kenan.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zamo mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani.
Wannan wace irin masifa ce?
Ni fa so yanayi wauta ya hana ni samun sauƙi.
Ban san me yasa na bi son zuciyata. Na kawo kaina ga halaka. Wannan wace irin rayuwa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ne na yadda cewa son zuciya ɓacin zuciya. Wallahi tallahi.
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka.
Kafin ka farga ta yi ma da baibai ba kama sanin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Hoto na kuma ni kadai. Waye wannan wanda ya ɗauke ni hoto ni kadai? Gani da gawa. Gani ina can gawa, gani ina binne. Yau waye zai iya kuɓutar da ni daga cikin wannan abu ba Allah ba? Hoto na da gawa. Ni kadai. Ni kadai da gawa. Ni kadai ina binne mutum. Wayannan hotunan da kake gani su ne hotunan da muka ɗauka yayin da kake binne gawa. Muna so ka ba mu goyon baya ka kashe Allaji. Idan ba kai ba, to tabbas za a waye gari hotunan ka sun cika duniya a jaridu. Kuma ba na tunani za ka ji tsoro a matsayinka na mutum da ka taɓa yin kisa. Tunda ka kashe Sani, to menene na jin tsoron kuma kashe Allaji? Ka yi don ka tserar da kanka, idan ba haka ba, to tabbas za mu danƙa 'yan sanda shi. Muna sauraron ka.
Mangal.
Ta rayuwa ɗaukar ta ake daidai da yadda ta zo, kuma a yi haƙuri. In ba ka da haƙuri, in ba ka yi haƙuri ba, to kana cikin rigima.
Mangal.
Wannan ai ba wai mutuwa ba ne ta kai, kisa ne ina tunanin kuma 'yan adawa ne.
Kai, wannan yaron ba.
Mangal.
Ba wanda zai kalle ka bai san gidan da kake ba, ya kalle ka, ya kalli wannan kan naka, ya ce ma dan musulmi ne kai. Kullum abin da nake gaya muku, tarbiyyar nan da ake magana daga gida take fara.
No dey want me, I no gree, I no go gree.
Ai akwai parking space da service.
Tana yiwuwa ita tana son su, shi ya ji ba son ta.
Ranka ya daɗe. Da Allah ina so a bani dama, ina so za mu yi zama da
Ba inda za ku je, ba inda za ku je.
Labari yana yin haka, bai tafiya daidai.
Ta Rasulu, ki kalle mun wannan abun.
Wallahi.
Mangal.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Ba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Visa Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata ta yadda ba zan iya rayuwa Ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai. Ba ka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan?
Ki haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Shin ya kika ji lokacin da kika samu labarin cewa wanda ke so ya yi kisan kai?
Wallahi na san Nasir ba zai taba iya yin kisan kai ba.
Wallahi Allah sharri aka yi masa. Babu yanda za a yi Nasir ya aikata kisan kai.
Babu wanda ya masa sharri. In sharrin ne, sharrin zai zo ya same shi a cikin ɗakinsa. Shi ne fa ya kai kansa hukuma, ya ce ya yi kisan kai, shi ya kashe ta da kansa a gaban 'yan sanda.
Wallahi asiri aka yi masa.
Wata tafiya.
Zan iya saye soyayyarki daga ₦1 zuwa ₦10,000,000.
Kai baka isa ka sai soyayya ta ba.
Nawa ne albashin nasa? Malamin makaranta ne fa. Me ya ci, me ya kawo miki, sannan kuma ya ɗinka miki sutura da me?
A haka nake son shi, ko da bayi da ₦5 zan iya rayuwa da shi, saboda shi jarumin maza ne.
Akan maganar yarinyar nan da aka zo aka same ka da miliyoyin kuɗi ana nema ka barta don shashanci da rashin hankali, kana wani nuku-nuku wai kai ba za ka yadda ba.
Girman abin da aka zo min da shi bai kai matsayin riƙon alƙawari ba.
Wa yake yin magariba jaki a yanzu?
Amma ka shiga ƙalubalen da ya fi wannan a baya kuma ka yi haƙuri. Saboda haka haƙurin shi ya kamata ka ci gaba da yi, ka bar wa Allah komai, ka yi addu'a.
Tun da abin ya faru za ki iya tuna wani mutum wanda suka yi sa'insa da shi?
Akwai wanda ya ce ya bar masa ne, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi.
Wata tafiya.
Wallahi auren talaka tamkar sa katin waya ne. Wata rana a sa miki 50, wata rana a sa miki 100, ke wata rana ma ba ko sisi sai dai ki rinka flash.
Ka sani wannan magana da kake furtawa ita ce flash.
Kai! Ya isa. Ina ta nuna maka gaskiya kana lintsa idanunka. Bari in gaya maka. Wallahi wannan kusan shine karo na ƙarshe da zan ba ku shawara. Idan kuma ba haka ba, wallahi duk abin da ya same ka kai kuka da kanka.
Wata tafiya.
Kuna yi yunƙuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin,